Takara yawa da kiransa a fito ko akwai Shamsuddin Bello, ga ni da kowa zai ko ba ya ba. Akwai Jelani Jibril, a san wata mai ɗan gemu gemu.
Allah malam.
Amma ba zan ce kuma ba zan tsora kan wannan. Kamar yadda muka ji a bakin dirin, wayannan 'yan takarar ba wai su ne suka fito suka ce suna so ba. Decision namu ne wai aka tattauna aka ga dama yin decision akan mu zaɓi guda ɗaya ne. Har mun zaɓa su kuma muna gudun mu zo mu zaɓi abin da za a kawo misu understanding. Ko ba haka ba? Maybe wani ya kasance yana so, wani kuma ya kasance hakan bai mishi ba. To shine muka ga da haka mu fitar da mutum ko da uku ne ma, maybe uku ya isa. Sannan sai a zo da shi a gaya muku, a nuna muku su, sannan sai a yi zaɓe. To amma kai dirin mu ya isa. Amma kafin a kai ga nan, ya ku dole ka yi shiru, surutu mai zaka ce an cuce ka, jama'a shi suke so. To muna so mu using the majority. Amma me na ku shawara?
Muna roƙon arziki. Dan Allah ka saka ra'ayin wani, ka zaɓi wanda ya fi son ka. Idris, da Allah ya kai sa guda mu abin da ake so yi.
Kada dai ku manta kuna tare da wannan
Ya isa dan Allah. Dan Allah, Idris na azumi. Ka dawo ka kama mai Kafin mai ƙara su.
Ai shi ne.
Mun mata da mata mu dai wannan karan dare. A gaba da shi ne, gaba da shi ne.
Duk da dai kun zo a makare.
Mutum da suka zo a ƙarshe. Mutum uku da suka zo yanzu ga nan. Na farko akwai Shamsuddin Bello, Abdullahi kuna ji ko? Akwai Shamsuddin Bello, akwai Zalani Jibrin, sannan akwai Nazifi Amiru. To, Garba Muhammad.
A bayani da muka manta bai ba da shi ne nan, kamar yadda za a ga cewa fitar da 'yan takara duka musulun kuma
Ga ba mu gaisa ba. Ya gari, an zo lafiya?
ba wai an yi haka bai saboda wani kabilanci ba, an yi ne saboda ana son bayan an gama wannan, saboda yi makuwa adalci an yi zaɓen ciyaman.
Ƙara.
Ka bari ya gama za ku yi kuma.
To kada dai ku manta, har yanzu dai muna nan a wajen da muke gudanar da taron mu da muke yi na abokai wanda suka gama makaranta 2019. To masu sauraro da kada dai ku manta. So assalamu alaikum. Barkan mu, na ga kana cikin farin ciki da murna sosai a wannan guri da ake gabatar da wannan taro da ake na tsofaffin ɗalibai wanda suke murna wanda suka gama a 2019. Kai ma na kana daga ciki, me za ka ce akan wannan taro?
A gaskiya ina matuƙar cikin farin ciki da annashuwa na kasancewa na a cikin wannan taro, saboda tun lokacin da muka shiga makaranta, secondary school kenan, ka san makaranta ita guri ne na farin ciki da sa annashuwa da sauransu, kuma da guri ne da za ka koyi abubuwa, ilimi da sauran zamantakewar rayuwa. Hakika ina cikin farin ciki saboda tun da muka yi kandi a makarantar nan, wasu ma na manta su, wasu kuma na san su, amma kuma haɗuwa ta yi wahala. To a yau gashi Allah ya haɗa mu.
Sosai ma.
Shi yasa nake cikin farin ciki, nake annashuwa.
Gaskiya ne. To muna godiya, gashi kana ɗaya daga cikin wanda suke manya-manya wanda suka ba wa gudunmawa sosai. Muna godiya, muna ƙara godiya. Don haka akwai wani shawarwari da zaka ba wa wanda suke su ma sun yi sun gama, mai yiwuwa su ba sa irin wannan taron na sada zumunta? Da wannan sada zumunci ne, wani shekara da shekaru tun da aka gama wani ba a haɗu ba, wani kuma ana haɗuwa amma dai a zauna tare a ɗan zazzanta, a ci abinci, a yi waye waye da sauransu, ya yi wahala. Gashi kuma muna wannan lokaci. Don haka wani irin shawara zaka ba wa wasu wanda ba sa irin wannan taron, da kuma mu da muke yi, da wani irin shawara zaka ba mu don ƙarfafa gwiwa akan wannan lamari? Tambaya guda biyu.
Hakika wayanda suke ba sa irin wannan taron ya kamata a ce hankalinsu ya waiwayo, su ma su rinka yi, ko da ba sa yi su rinka kamanta.
Saboda sada zumunci ba?
Yawa, saboda sada zumunci yana da matuƙar amfani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk mai zumunci to yana tare da albarka. Zumunci babban abu ne, amma kuma a yau rayuwar nan sai gashi ana ta abun nan ɗin shi, ba a cika kulawa da shi ba.
Hakika ni wai akan wai da suka gama ba sa irin wannan, ya kamata a ce ko da mutum 10 ne zuwa biyar su rinka haɗuwa suna irin wannan. Watan wata rana za su iya haɗa gungun ajinsu su kasance suna irin wannan taro haka. Alhamdulillah. Sannan kuma mu da muke yin wannan taron, hakika na ji matuƙar daɗi tabbas, kuma na gode ma shugabanninmu da suka sa wannan taro gashi har yau ya ɗaukaka. Yau gashi mun yi taro, wannan za a ce na uku ne kenan. Hakika ya kamata a ce su ƙara jajircewa akan wannan turba da suka ɗora mu matuƙa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da
To amma muna godiya sosai, muna godiya. Yau gashi muna tare da wani babban gaye wanda abokinmu ne, abokin karatunmu. Da haka muna godiya malam, barka da warhaka, barkanka da zuwa wannan gagarumin taro da muke shiryawa. Da farko dai assalamu alaikum. Yawwa, suna da kuma daga inda ka zo?
Sunana Hafiz Inkiya ne Swag Boy.
Ina.
Daga Kwatakwari.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma gaskiya.
Gashi mun ganka wajen taron All Boys da ake gabatarwa mu na 'yan 2019 da muka gama secondary school a GSS Nasarawan Doya. Don haka na ganka a wajen wannan gagarumin taro da ake gabatarwa. Don haka me zaka ce, wani irin farin ciki ka ji da kuma wani irin abubuwa zaka iya cewa akan wannan taro?
Tsakanin da Allah na ji matuƙar farin ciki a zuciya, saboda dalili sai ana haka wani zai san kuma wannan mutumin ne ko wannan nashi ne ko wannan abu ne, kuma sai da haka wani zai iya taimakon wani. Especially ba wai ɓangaren karatu ba, in ana yin wannan abu ko kasuwanci ko wani da wata hanya ko kuma dai abubuwa ne da yawa ne mutum zai iya taimakon ɗan uwan shi da suke tare da ko ana yin haka. Gaskiya kowa ba zai manta da kowa ba. Kuma yawanci ma irin wannan abin da ya fi amfani wajen da za ka ga mutum kai baka san shi ba, amma shi ya gan ya san ka, ya gan ka sai ya wuce ka.
Sosai.
Yawa magana. Amma especially ana irin wannan abubuwan haka duk ba wani faruwa ba.
Da an za ana tare gashi ana sada zumunta, kuma abu ne zumunci abu ne mai kyau sosai. Kuma wani irin shawara zaka ba wanda suke yi?
Eh, gaskiya wannan abin da ake yi ga mu kuma ga wanda suke yi abu ne mai kyau. A ƙara mai ƙarfi da ƙwarin gwiwa, saboda hakan shi zai sa wasu su kwatanci da mu.
Na'am, to sannan kuma shawaran, wani shawara ya kamata ka ba wanda su sun gama, wani ma kila an manta da shi gaba ɗaya, ba sa sada zumunta, don haka an manta da wasu, wani shawara zaka ba wanda ba sa yi?
Yau especially gaskiya irin wannan wanda ba su wannan abu, gaskiya su daure su yi haƙuri, su rinƙa yi duk ba su san daɗin abun ba sai sun fara yi. Don kuma ko kallon irin wannan mutum ya ziyarce, saboda ni da aka rasa mai daɗi zai iya zuwa ya samu abokan shi mutum biyu ko uku, an haɗa su yi kwamiti aka samu ne su ɗan nemi shawara. Daga nan Allah ya zama daga uku za su koma huɗu, ya zama biyar, 10, har ya su yawa kamar da na muka yi.
Gaskiya.
Tsakanin da Allah.
To muna
ƴan uwa wanda suke ganin muna yawan abu gaskiya suna ƙoƙari don abu ya fi zuma daɗi.
Gaskiya ne.
Tsakanin da Allah ƙoƙarta.
To muna godiya. To muna godiya, muna godiya. Ya Allah ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da warhaka, barkanmu da na ganka a cikin wannan wani taro da ake gabatarwa na tsofaffin ɗalibai wanda suke gabatarwa lokaci bayan lokaci. Kai ma na kana ɗaya daga ciki, don haka muna so za mu ma tambayoyi akan wannan taro da ake yi, sannan za ka yi mana cikakken bayani akan manufar wannan taro, shine muke buƙata.
Eh, gaskiya alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya ga Allah ya ba mu ikon muka tuna da wannan abun. Tun lokacin ba mu taɓa tunanin cewa wannan abun zai kasance ba, ko kuma mu taɓa kawowa cewa za mu iya yin wannan abun ba. Allah ya sa wannan tunani ya zo mana ɗaya daga cikin mu kuma ƙungiyar mu gaba ɗaya. Tunanin ne ya faɗo mana a lokaci ɗaya. Muka tuna muku wannan abun ya dace, aka fara announcing tun daga wanda muka fara karatu da su tun daga JS1 zuwa 2000 da zuwa SS3, shine muka ƙare kenan 2019. So ba wai ana maganar cewa wai daga iya 2019 da muka bar school ba, ana nufin iya su kenan. A'a, duk wanda muka fara da su
Tun daga JS1 ba?
Eh, tun daga JS1 zuwa 2019.
Duka ana tare.
To duka in Allah ya yarda mun haɗu a nan wajen domin mu tattauna, sannan kuma Ba su ga kowa ba, mu sada zumunci.
Da sada zumunci.
Especially akwai wasu da yawa, some majority wasu suna announcing akan cewa sun san wasu amma ba san sunansu ba, wasu kuma sun san sunansu amma kuma ba san su ba.
Eh, sun manta.
Kuma a yau da aka ɗan yi representative, ko ya ɗan faɗa ya magana da bakin su, sai kuma wani.